Eh.
Yana.
No be lie, oya now.
Kawai abin da dai zan bukata da ku a yau ɗin nan, kawai ka nemi popcorn, ka zauna ka saurari abin da zan faɗa filla filla, one by one.
Eh mana.
Domin ina tare da menene, wato red book, red book analysis.
Ba ƙarya bane.
Amma a yau din nan muna so mu buɗe magana a yanda Kwankwaso ba wai mun zo mu zage shi ba, ba wai kuma mun zo mu yaba shi ba. Akwai wasu darussa, strategic movement da Kwankwaso yake yi da ya kamata ni da kai mu ɗau darussa a ciki, domin wannan strategic movement ɗin abin yabawa ne. Idan kuka tsaya muka duba muka gani, bari ma na yi balancing da kyau domin abin da ya daɗe.
Ba ƙarya bane.
Idan kuka tsaya kuka duba kuka gani a yadda Kwankwaso ke tafiya, kwanakin baya mun receive wani update da cewa Kwankwaso yana so ya koma APC. E, tun dama APC Kwankwaso yake, APC Kwankwaso yake ya tun dama.
Haka ne.
APC yake, wai har da ya ajiye terms and condition. Abin da yasa na ce Kwankwaso yana dan burgen, domin yana targeting idan karagar mulkin ya dawo arewacin Najeriya, he should be wato next on board. Don ka duba ma arewacin Najeriya gaba daya, waye ne ya kusa da ya samu capacity irin na Buhari yanzu nan? Kwankwaso ne muke gani ya kusa da ya samu capacity irin na Buhari. Domin number one, a zaben 2023, me dalilin fitowar Kwankwaso as far presidential? Ɗaya zuwa biyu ne. Na farko, yana hangen nesa ne, idan abin ta kewayo ya ƙara ma kansa momentum, sunansa ya ƙara fantsama, na farko kenan. Kuma na biyu, tun dama, conspiracy theory da zan faɗa yanzu, tun dama kansu ɗaya yake da Tinubu, kansu ɗaya ne da Tinubu ya. Kuma da Atiku ya fito neman takarar shugaban ƙasa a 2023, idan da ya yi merger da ire-iren su Kwankwaso da Peter Obi, inda kamar Allah ya taimaka suka haɗa kai, to da Atiku ne ke maganan shine GCFR a ƙasar Najeriya, a wannan ƙasar. Amma fitowar Kwankwaso ya sa Kanawa ba su zaɓi Atiku ba, kuma an rasa almost million plus votes a wurin. Amma fitowar Kwankwaso, duk da wai 'yan Kwankwasiya sun san cewa Kwankwaso ba zai kai ga labari ba, amma duk da haka suka zaɓe shi. An minusin vote na Kano da kuma wasu jihohi a arewacin Najeriya, sai APC suka kwashe, suka lashe. Sai aka yi amfani da propaganda Muslim Muslim ticket. Wato abin da ya sa nake wannan bidiyon shine strategic thinking da kuma movement na Kwankwaso shine ke burge ni.
Eh mana.
Eh, strategic thinking da kuma movement na Kwankwaso shi yake burge ni. Ko da abin ta kewa zuwa 2023, Allah ya kai mu rai da lafiya, ni shi zan zaba. Eh, shi zan zaba Domin yana da kishi, ya nuna yana da kishi.
Mana. Da kyau.
Duk da wai is not 100%, amma yana da kishi, yana da kishi. Eh, shi kaɗai ya rage mana da muke gani ya kusa da Buhari, watakila ma yana da vision irin na su Sardauna. So ka kai wannan gaban, kakka yadda a maishe ka gara. You need to be a thinker. Eh, ba komai bane aka kawo kawai just follow. No, think, analyze, yes, and also make move. Yeah, ni ne naku Right Comrade Hanafi Saidi, that's a political commentator and social activist. Make sure you share. Peace out.